Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku magance wata muhimmiyar matsala da take damun mutane a cikin WhatsApp ɗinsu. Daga wannan 'yan watannin da suka wuce zuwa wa'annan 'yan satuttukan, za ka ga mutane daga zarar an seta musu WhatsApp ɗinsu yana zuwa da wani disappearing message deleted. Za ka ga kana chatting normal da mutum, bayan kana chatting ɗin nan normal normal da mutum, kawai bayan 24 hours wannan chatting din da kuka yi duk zaka ga ya riga ya yi deleting, ko kuma bayan kwana 90, ko kuma duk dai ya danganta da yanayin yadda ya riga ya sa wannan abin. So wani kuma yana sane yake sa wannan disappearing din deleted message din, yana sane yake sawa saboda baya son duk maganar da suka yi da wani ko wata ta ringa zama a cikin wayarsu. Kawai sai sa wannan disappearing din 24 hours, daga tayi wannan chat din da suka yi mutum zai ga ya riga ya goge. To kai kuma kana so ka ringa ganin wannan chatting din da kuka yi da mutum, zai kara ma ƙwarin gwiwa sosai wajen amfani da WhatsApp. To amma kana chatting normal, kana chatting da wani, kawai sai ka ga yana gogewa. A cikin group ma ana sa wannan disappearing din. Kana chatting a cikin group, kawai sai ka ga shi ma direct ya riga ya goge. To insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku sa wasu kuma idan kuna so wannan chatting din da kuka yi da wasu ya goge bayan 24 hours ko kuma bayan wasu 'yan kwanaki. Sannan za mu nuna muku yadda za ku gyara idan wani ya sa muku. Misali, idan wani ya sa muku, duk lokacin da kuke chatting da shi, wannan 24 hours din yana cika, za ka ga wannan chatting din naku ya riga ya goge. To insha Allah za mu nuna muku yadda za ku sa wasu, sannan kuma za mu nuna muku yadda idan an sa muku za ku cire. Idan wannan shine farkon bibiyar wannan channel din tamu, ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, misali yanzu ko kana amfani da normal WhatsApp ne ko kana amfani da GB WhatsApp, za mu nuna muku a kowace hanya. Idan normal WhatsApp kake amfani da shi, za mu nuna muku yadda za ka yi. Idan kuma GB WhatsApp kake amfani da shi, shi ma za mu nuna muku yadda za ka yi. Misali yanzu za mu fara nuna muku a GB WhatsApp. Misali yanzu kana so ka sa wa mutum wannan 24 hours din a cikin GB WhatsApp, sai ka shiga cikin GB WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka jira shi ya buɗe ma. Bayan ka jira shi ya buɗe ma, zai kawo ma wannan fuskar, ita ce ta chatting. Kowa ya riga ya san inda ake chatting a kowane WhatsApp. To yanzu misali kana so ka ɗora wa kaga waɗan alamar agogo a gefen, ga nan inda aka rubuta Ahmad, ga wani ɗan agogo nan a gefen wannan pictures ɗin nasu na kan WhatsApp ɗinsu, gashi nan za ku gani. To wannan ɗan agogon shi ake kira da disappearing message. To yanzu misali idan kana so ka sa wa mutum, sai ka zo ka danna akan wannan ɗaya ɗigon ƙwaya uku na ɓarin hannunka na dama. Bayan ka danna su kamar haka, ga inda aka rubuta setting, sai ka zo ka danna akan setting. Bayan ka danna akan setting, ga inda aka rubuta account privacy security change number, sai ka danna akai. Bayan ka danna akan account, ga inda aka rubuta privacy, sai ka ƙara dannawa. Bayan ka danna inda aka rubuta privacy, za ka ɗan ja kaɗan, ga inda aka rubuta default message time. Gashi nan, wannan shine inda ake sa disappearing message, sai ka danna akai. Bayan ka danna a nan, zai ce nan start new chat with disappearing message. A nan shine zaka zo ka ɗora duk chatting ɗin misali da kuka yi da mutum. 24 hours tana yi, idan ka danna akan na farkon nan kamar haka, so 24 hours tana cika, wannan chatting ɗin da kuka yi zai goge. Idan kuma na kwana 7 kake so, sai ka zo 7 day ɗin nan. Idan na 90 days kake buƙata, shi ma sai ka zo, gashi nan dai a 24 hours, 7 day, sai kuma 90 day. So kuma idan baka so, kawai zaka zo ka danna akan off. To yanzu misali idan kana so, sai ka bar shi a 24 hours kawai, sai ka fita. Bayan ka fita ga baki ɗaya, ya riga ya hau. Duk wanda kake chatting da shi zai ga wannan alamar ta wannan agogon a gefen wannan pictures ɗin shi na kan DP ɗin shi na WhatsApp. Zai ga wannan alamar idan kana chatting, idan yana chatting da kai kenan, kamar yadda mu ma yanzu muke gani wasu sun samu. Wannan ita ce hanyar da zaka sa mutanen ka ga baki ɗayan su idan kana so chatting ɗin ya ringa gogewa. Kai kuma yanzu misali idan an sa ma, zaka cire.
So har yanzu dai muna cikin GB WhatsApp, sai ka zo ka danna akan chatting ɗin mutum, misali kamar haka. Kun ga wannan shi da ya sa mana. To bayan ya sa mana, yanzu muna so mu cire, ba ma so chatting ɗin ya ringa gogewa. Ga inda mun shigo kan cikin WhatsApp ɗin mu, mun shiga cikin inda muke chatting da shi, sai mu zo mu danna akan wannan DP ɗin shi na inda aka rubuta sunan shi kamar haka. Bayan mun danna, so zai kawo mu wannan fuskar. A nan sai mu dan ja a hankali mu zo zuwa ƙasa, ga inda aka rubuta "disappearing message 24 hours", sai mu danna akai. Bayan mun danna akai, kun ga shi duk bayan 24 hours chatting din da muke da shi zai ringa gogewa. So kawai sai mu zo mu danna akan off kamar haka. So mun cire, kawai sai mu danna wannan back din, sai mu ƙara danna back. To ta yaya za mu tabbatar da mun cire? Kun ga yanzu wannan agogon da yake juyawa yake gefen logo DP din shi, kun ga ya riga ya fita. Kun ga anan sun ce mana "You turn it off, disappearing message", ya riga ya fita. Sai kuma wannan misali shi ma idan muna so mu cire, sai mu ƙara danna akan logo din kamar haka misali, sai mu ƙara dannawa akan wannan din shi, sai mu zo mu danna akai suran. Bayan mun danna shi ma, sai mu ƙara zuwa a nan, shi ma kun ga wannan 24 hours ne, ga inda aka rubuta "disappearing message", sai mu danna, sai mu sa off shi ma haka. Kawai mun riga mun cire kamar haka, kun gani. Bayan mun cire kamar haka, kun ga shi ma ya riga ya fita. To haka za ka yi duk wanda ya sa ka cire shi. Sannan wannan shine yadda za ka yi a cikin GB WhatsApp. Idan kuma normal WhatsApp ne shi ma, bari mu nuna muku a gurguje. Sai ka shiga cikin normal WhatsApp ɗinka. Idan kana so ka sa mutum shi ma, sai ka zo ka danna wannan digon. Bayan ka danna, sai ka danna settings, sai ka danna akan account privacy security, sai ka danna akan privacy again. Bayan ka danna akan privacy, sai ka zo disappearing message, sai ka sa mutum kamar haka 24 hours, sai ka fita ga baki ɗaya. Bayan ka fita kamar haka, shine ka riga ka sa mutum. Idan kuma kana so ka cire, sai ka nemo wanda ya sa ka, a wanda ya sa ma disappearing message kamar haka. Za mu nemo wanda ya sa mana disappearing message kamar haka. Yanzu misali, bari mu nemo, bari mu gani waye ya sa mana. Muna nema. So mun ga kamar babu ma wanda ya sa mana a cikin normal WhatsApp. Kun gani kamar haka, kamar babu wanda ya sa mana. Kun gani babu alamar agogo. To amma duk da dai babu wanda ya sa mana, za mu nuna muku idan an sa muku kuma sai ku cire. Kamar yanzu wannan, sai mu danna akan sunan shi. Duk da dai ba wanda ya sa mana, za mu danna akan DP din shi kamar haka. Bayan mun danna, sai mu zo zuwa ƙasa, ga inda aka rubuta disappearing message, sai mu danna. Bayan mun danna kamar haka, kun ga yana off, ba a sa mana ba kenan. To yanzu misali idan yana kan nan 24 hours, an riga an sa mana. So idan muna so mu cire kamar haka dai, yanzu bari mu fita mu koma baya kamar haka. Kun ga yanzu mun riga, misali yanzu wannan ya riga ya sa mana ne. Kun ga yanzu duk chatting din da muka yi da shi daga wannan lokaci zai riga ya goge. To idan muna so mu cire, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna, sai mu zo disappearing message, sai mu danna akan off, sai mu danna wannan alamar cancel din. Bayan mun danna alamar cancel din, kun ga disappearing message din ya riga ya fita. Kai da kanka zaka iya sawa mutum ko da bai sa ma ba. Duk chatting din da kuka yi zai goge a wayar shi, sannan zai goge a wayarka. Wannan hanya ta farko kenan. Wannan hanya ta biyu kuma, zaka cire ne ga baki ɗaya, wannan message din ba zai ringa gogewa ba idan ka yi da mutum. Shi kuma yana can misali yana cewa ai duk chatting din da kuka yi ya goge, kai kuma kana nan ka riga ka cire, duk chatting din da kuka yi ba zai ringa gogewa ba, sai dai ya goge a iya wayar shi kawai, kai a wayar ka ba zai goge ba. Wanda shi ne ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar like, ku danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.